Babu abin da ke cikin kwakwalen matasanmu sai balo. Babu a cikin abin da ke cikin kwakwalen matasanmu sai cewa na ga wani ya fito dan balo ya yi suna, ni ma za in yi suna irinsa. Babu abin da ke cikin kwakwalen matasanmu sai ɓangaren waƙe-waƙe. Wancan ya hau studio yana training waƙa, sai wannan ya hau sai training waƙa. A haka za mu gama ne mu? Babu tunanin ciyar da ƙasar gaba. Wata ƙasa kuka ta ci gaba ta hanyar tara 'yan balo? Wata ƙasa ta ci gaba ta hanyar tara mawaƙa? Wata ƙasa ta ci gaba ta hanyar zaman baɗala, zaman kashe wando, zaman shan shayi? Ina aka taɓa gyara ƙasa a haka? Wa ina aka taɓa cin gaban ƙasa a haka? Ina kuka taɓa jin ƙasar da tunanin matasa shine a ji a ilimin boko, in an dawo ba a ciyar ƙasar gaba ba? A'a, kowa ya samu biro ya ɓoye, daga shi sai matar shi, kaɗan suke sa uwayensu. Sai mun canza tunani. Dole mu zo mu haɗe kanmu jama'a. Matasa wanda kuke karatu a waje, idan kun dawo gidan neman kuɗi kuka tafi waje, kana Cote d'Ivoire kana neman kuɗi, kana Libya kana neman kuɗi, ku buɗe account, a riƙa saka kuɗi a cikin wannan account ɗin. A riƙa saka kuɗi, ko dala ko jaka jaka ce. Kuna Libya, ku ɗan yi wani gangami na matasan ku, ku ce ku ƴan Libya ne. Ku buɗe wani account bloqué a Niger. Duk wata ku ce duk wani matashi da ke Libya, association mu ce, ya sa jaka guda a ciki. Ku taru ku 100, duk wata kuna sa jaka 100, shekara guda kuna da miliyan 1 da jaka 200. A samu shekara 5 ku samu miliyan 5. Ku ce to shikenan, wannan miliyan 5 a kama mana gida haya, za mu buɗe pressing na wanki da guga, mu ɗauki ma'aikata a riƙa yi, ana abin zai kawo kuɗi. Ƙasar mu ta ginin, duk mu bar wannan Laraba da suke mu na walakanci, mu da ƙasar mu mu nemi kuɗin mu. Wallahi zai yi. Ku da kuke ƙasar Abidjan, kuna can kuna neman kuɗi, ku yi cotisation, ku haɗa, ku yi association ta matasa. Duk wata a ce kowa zai kawo jaka guda, ku taru kamar matasa 200, duk wata kuna da jaka 200, ku tara ta shekara guda kuna da miliyan 2 da jaka 400. A yi shekara 3 kuna da miliyan 7 da jaka 600. Miliyan 7, ku zo ku ce za mu buɗe entreprise ta buga sabuli a Tawa ko a Maraɗi. A riga buga sabuli, wannan sabulin ana yana yawo da shi ko Nijar ko ina, matasa na samun aiki. Haka za ku ciyar ku da ƙasar ku gaba. In ya ginu, ku bar musu ƙasar su, ku dawo ku gina taku. Kar mu rabu da ƙasar mu. Kai ka tafi Libya ka ɓoye, ka samu kuɗin ga kana turowa mahaifanka da matanka, shikenan. Ƙasar tamu haka za ta lalace kullum, sai iska, matsiyatan banza, matsiyatan wofi sun zo sun gage, sun ka barayin banza, suna sace mana kuɗin mu. Mu matasan ba mu da aikin, kowa nema ƙoƙari ki ya huta ya bar ƙasar. In ya huta ma tsina mata ke albarka. In an ce dan Nijar ne a wata ƙasar, haƙoyewa yake yi, kar a ce shi dan Nijar ne, yana kumya. Wallahi mu ba za mu yi kumya ba. Mu mun tabbata ba za mu yi kumya ba. Matasa, mu gyara, mu gyara tunaninmu. Ina roƙon duk wanda wannan sako ya kai shi ya yada wannan sako zuwa ga matasa na Libya, na Abidjan, na Gabon, na Cameroon, na kowace ƙasa. Duk ƙasar da ta akwai 'yan Nijar. Kuma 'yan Nijar za ka samu matasa ne ƙasa da shekara 40 zuwa 18 ne. Dan Allah ku riƙa yin gungu. Shawara ce kyauta. Idan ku yi wannan gungun, ku buɗe association ta kuɗi, ku riƙa saka dala ɗari ɗari duk sati ko jaka jaka duk wata. Wannan jaka jaka idan kun tara, ku yi compte bloqué. A yi shekara 3 aka tara wannan kuɗin, ku turo su Nijar. Dan girman Allah ku buɗe wani entreprise, ko ta gina sabuli, ko ta koya soudure, ko ta koya informatique, ta koya wani abu dai na ci gaba, wanda wannan abu in ta girku sai ku bar can ku dawo ku girka ta ginu. Billahi, abu na ɗaya za ku ci gaba. Abu na biyu, ƙasar ku za ta ci gaba, kuma wannan baɗala ta matasa na zaman banza, zaman shan shayi, za a rage shi. Duk inda ka bi ƙasashe 'yan Nijar mu ake walakantawa. A Libya ana walakanta ka, sai ka aiki Balarabe ya kore ka ce bai baka. A Algeria ana walakanta ku, din da kai mabaraci shi ɗan Nijar ne. A Gabon haka, a Cameroon haka. To haka za mu zauna saboda mu ne marasa kishin Nijar? Haka za mu watsa ƙasashen duniya, ƙasashen waje, muna can muna neman kuɗi, muna turo gida, ana mana gine-gine. Shi kenan ƙasa ita haka ta mutu kenan. Kenan ita ƙasar bata ayi 'yan halaka ba kenan. Ya kamata mu nuna wa ƙasar mu Nijar ta ayi 'yan halak. Ba kullum za mu ga tsina mata albarka ba. Nijar baya ce, baya ce, mu ne bayan. Yanzu idan 'yan Abidjan suka tara kuɗi suka yi entreprise ta sabuli, 'yan Libya suka haɗa kuɗi suka turo Nijar, aka musu entreprise ta koyar da mata kitso da lalle da kaza da kaza, aka buɗe wannan. 'Yan Algeria suka turo kuɗi suka buɗe entreprise, wani entreprise za a koyar da matasa aikin soudure, su waye soudure ko ina zama matashi iya aikin ƙarfinsa ya iya. Dan Allah, entreprise nawa aka samu? Libya ta ɓangaren soudure, Algeria ta ɓangaren sabuli, Abidjan ta ɓangaren koyar da mata mana ɗinkuni da waye da waye.
Za a samu entreprise kamar ɗa biyar. Suwa suka yi? Matasan da suke zama a waje suna neman kuɗi. Idan wannan entreprise bel ta girku, na rantse muku da Allah za ta iya kirkira mana entreprise guda 40, wanda kuma wannan duk ƙasar mu ne. A haka ƙasar mu za ta ci gaba. Amma wannan ideology ta ɗan Nijar, shi kullum wata yake kawashi ta tsallake Nijar ta tafi wata ƙasa, ya tabbatan ya ɓoye, ya riƙa samun ƴan kuɗin shi yana turowa iyalan shi da uwayen shi su kaɗai. Ba tunanin ita ƙasar me za ta yi. Duk mun watsa ƙasashen mutane, ita ƙasar tana ƙara taɓarci haka nan. Magana ake ta ɗiyanmu, magana ake ta nan avenir in ɗiyanmu nan gaba. Haka za mu ƙare kenan bayan cewa mu muna iya yi. Billahi lazi muna iyawa jama'a, muna iyawa, amma ba mu da aiki sai tasiri a WhatsApp, a TikTok, a Facebook, a ko'ina muna surutan banza, muna ɓata lokaci. Matasa, mu tashi. Ni wani abin yana mun ciwo gaskiyar magana, amma ya kamata ku duba wanda kuke ƙasashen mutane kuna zama Libya, Abidjan, Cameroon, ina ƙara jaddadawa, ku riƙa yin tsari naku na gungunku, ku riƙa tunani me za ku kawo ƙasar ku ci gaba. Ku wa'annan 'yan ƙasar haifaffun ƙasar ne, duk abin da za a yi dai Nijar ƙasar ku ci. In za a buga a tashi, kai ɗan Nijar ne, kai alfahari da ƙasar ka. Mu riƙa tunanin wannan, kowa na ka ci gaba ta hanyar buɗe innovation, ƙere-ƙere. Wannan su suke tafiyar da ƙasa gaba.